Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, ni ne naku Dan Bari Bari. Ku biyo mu a cikin wannan bidiyo don ganin ko kuma jin me ke kawo hamada a cikin ƙauyuka, kuma wani irin mataki aka ɗauka don kawo ƙarshen wannan hamada. Ƙungiya mai suna Haske ta yi kwance-kwance, ta yi tafiya, ta bi dare, ta bi rana don ta ga ƙarshen irin waɗannan abubuwan da suke kawo matsaltsali a ƙauyukanmu da biranenmu. Wannan ƙungiya dai ta yi ƙoƙarin kawo muku ainihin ƙarshen irin wannan wahalhalu a yanda suka yi bincike suka gano abin da yake kawo ciwon ido na yara ƙanana da kuma tsofaffi wanda gani bai ishe su ba, da kuma tsufar da matan aure a nan take ba tare da wasu yawan shekaru ba. Wannan ƙungiya dai ta gano irin yadda matan ƙauye suke shan wahala a don ɗauko itace daga ƙauye domin su ga sun yi girki sun burge mai gida ko kuma wasu baƙi, ko kuma da wanda suke sana'o'i irin na ƙosai da kuma irin abubuwan da ake na gidan biki na ƙauyuka kenan. Wannan ƙungiya dai ta yi ƙoƙari, insha Allahu ta ce za ta kawo ƙarshen yaƙi da hamada da kuma ainihin abin da yake kawo irin wannan matsaloli da irin matan da suke ɗauko goba ko kandulo, abin da ake kira da kashin shanu, wanda ake amfani da shi don a ga an yi wani girki wanda aka burge mai gida da shi. Wannan ƙungiya dai ta yi ƙoƙarin ta ce insha Allahu cikin ikon Allah za ta kawo wuta, za ta raba ƙauyuka inda ya kamata a musu, sannan kuma inda ya kamata a kai musu irin gurub gurub wanda ya kamata a yi, insha Allah cikin ikon Allah za a yi shi. Ga kaɗan daga cikin ainihin irin hirar da kuma tattaunawa da suka yi da DW Hausa insha Allah. Ni na naku Dan Bari Bari TV, ku kasance da mu a cikin wannan tasha taku mai albarka, zaman ku take. Muna godiya sosai da kulawa.
Nijar, inda ƙasar gwamnatin ce ta kaddamar da wannan a wannan Talatar wani sabon tsari mai suna Projet Haske. Shirin wanda ke burin bunƙasa hanyoyin samar da lantarki ga ma karkara baki ɗaya da ma birane. Wakilinmu daga birnin na Yamai, Gazali Abdu Tasawa, ya aiko mun da wannan ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Sabon shirin gwamnatin ƙasar ta Nijar mai suna Haske na neman wadatar da ƙasar da makamashi zai laƙume zunzurutun kuɗi sama da miliyan 180,000 na sefa, kwatankwacin dalar Amurka miliyan 317 da rabi. Kaso 50 daga cikin 100 na waɗannan kuɗaɗe bashi ne daga Babban Bankin Duniyar Nijar ɗin ta ciyo. Sauran kaso 50 kuma gudunmuwa ce babban bankin ya baiwa gwamnatin ƙasar ta Nijar domin aiwatar da wannan shiri. Malam Ibrahim Yakuba, ministan makamashi na ƙasar Nijar wanda ya jagoranci bikin ƙaddamar da shirin, ya yi ƙarin bayani a kai.
Game da wannan projet, gurinmu shine yawancin mutane da ke samun wuta birni da karkara mu bunƙasa shi kamar yadda ba a taɓa bunƙasa shi a cikin ƙasar Nijar. Tunda a taƙaice kuɗin sefa dai kusan miliyar 200 ne za a sa cikin wannan fanni don a kai wuta cikin garuruwa wanda dama suna da wuta, ana so a ƙara. Kuma akwai garuruwa wanda muka diba sun kai wajen 200 wanda za a sa musu wuta a cikin makaranta ko a cikin gidan likita ko kuma game da inda mutane suke kasuwancin su na maza da mata. Yannan kuma don saboda kasan ana aiki ƙwarai da itace, kenan za mu yanda za a yi sannu a hankali don wanda suke aiki da itacen nan don su yi girki su komo da aiki da wasu makamashi na zamani.
Wannan dai shine shiri mafi girma na samar da makamashi da Babban Bankin Duniya ya taɓa ɗaukar nauyinsa a ƙasar ta Nijar. Kuma Mr. Hans Freitas, babban jami'in Babban Bankin Duniya a ƙasar ta Nijar, ya ce shirin zai taimaka ga wadatar da ƙasar da makamashi.
Ce projet devrait contribuer à la transformation du secteur énergétique du Niger et permettre l'accès à l'électricité à plus de 60% de la population nigérienne d'ici 2030, avec un objectif intermédiaire de 40% d'ici 2025.
Ya ce wannan shiri zai taimaka ga sake huskar tsarin samar da makamashi a Nijar baki ɗaya, tare da baiwa sama da kaso 60 daga cikin 100 na al'ummar ƙasar ta Nijar damar samun lantarki a gidajensu nan zuwa shekara ta 2030, ko kuma kaso 40 daga cikin 100 na al'ummar ƙasar nan zuwa shekara ta 2025.
2030, avec un objectif intermédiaire 40 d'ici 2025.
A taƙaice dai, nan zuwa shekara ta 2025 mutane kimanin miliyan 5 ne da kamfanoni sama da 450 za su ci moriyar wannan shiri ta hanyar samun lantarki, a yanda mutane kusan miliyan 3 za su samu damar iya yin amfani da lantarki domin yin girki a ƙasar.
Aujourd'hui, 19 à son terme dans 5 ans, environ 2,5 millions de personnes auront accès à l'électricité, près de 40 000 infrastructures aujourd'hui sont électrifiées et près de 3 millions de personnes bénéficieront d'un mode de cuisson propre.
Babbar ƙungiyar 'yan kasuwar ƙasar Nijar dai, ta bakin shugabanta Alhaji Sumaila Hatimi Mai Aya, ta bayyana gamsuwarta da wannan shiri, tare da amman bayyana buƙatar ganin gwamnati ta duba tsadar kuɗin lantarki da ake fama da ita a yanzu.
Daga farko sai in ce muna murna ƙwarai da gaske. Kamar yadda kuma ka sani, kasuwanci bai haɓaka, kasuwanci bai tahiya in babu makamashi. Kenan wannan wadatar da ƙasa da za su yi da wannan makamashi.
Abu ne mai kyawu gare mu, kuma abin da muka gani ya kamata a yi shine in an kawo wadatar da mu da wutar lantarki, to kuma a diba a gani yadda za a kawo sauƙi don saboda talakawa waɗanda a cikin karkara su ma su samu su sa wannan wuta, kuma su sun iya ɗaukar yaunin ta ba tare da matsala ba. Amma muddin an kasa wutar lantarki kuma aka kawo tsada aka tsawala mata, kenan talaka an ce shiga za.
Abin jira a gani dai a nan gaba shine tasirin da wannan shiri mai suna Haske za ya yi wajen wadatar da ƙasar ta Nijar da lantarki, inda yanzu haka kaso 19 daga cikin 100 na al'ummar ƙasar ne kawai ke da wannan gatanci. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.